بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Hakan ga sun yi? Ba su yi. To ai ba a ji.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات.
To. Mi da ba a sa su haka? To.
ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا. ربنا ما خلقت هذا باطلا.
Yau nawa ga watan Hausa?
سبحانك فقنا عذاب النار.
Nawa ga watan Hausa? 14.
ربنا إنك من تدخل النار
Na Hausa. 11, to.
وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Wagga ta yi tsawo, ba ku kawo min ita.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك
Don na ji na yi ƙasa. Jaye wannan, cira ta sama.
يوم القيامة.
Yawwa.
إنك لا تخلف الميعاد.
Yawwa, to kaga na yi sama. Za mu tafi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah. Ana ji can waje? Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadith kitabullah, wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa sharral umuri muhdathatuha, fa inna kulla muhdathatin bid'ah, wa kulla bid'atin dalalah, wa kulla dalalatin fin nar. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 11 ga watan Jumada Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1443, wanda ya daidai da 14 ga watan Januwari, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022, da 22 ko? To, irin yau muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani ko? Sai dai muna cikin bayani dangane da ashraɗus sa'a, alamomi na alƙiyama. Alama ta nawa mun ka tsaya? 50.
Ta 51. Mun tsaya alama ta 51 ko? Yau da yarda Allah za mu tashi alama ta 52. To ci gaba da kawo alamomi daga cikin alamomin alkiyama kamar yadda sun ka zo cikin littafin Allah da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama tabbatattu. Mun yi alamomi guda 51, Allah ya sa kuna nan riƙe da su. To alama ta 52 daga cikin alamomin alkiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce gaisuwa domin sanayya. Gaisuwa ta koma sai wanda ka sani. Ga musulunci menene gaisuwa? Sallama. Assalamu alaikum ita ce gaisuwa ta musulunci. To menene umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dangane da gaisuwa? Cewa yana daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi. Haqqul muslimi alal muslimi sittatu ashiya. Haƙƙin musulmi akan musulmi ɗan uwansa abubuwa guda shidda ne. Na farko ya ce idza laqitahu fasallim alaihi. Da ka haɗu da shi kai mai sallama. Yana daga cikin haƙƙin musulmi. Don haka duk wanda ya tabbata musulmi ne, ka san shi ko baka san shi ba, ɗan ƙungiyar ku ne ko ba ɗan ƙungiyar ku ba, ɗan mazhabar ku ne ko ba ɗan ɗariƙar ku ne ko ba ɗan ɗariƙa, in dai ka tabbatar da musulmi ne, to haƙƙi ne kai mai sallama. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi sahihi wanda Abdullahi dan Mas'ud ya fitar, hadisin da Imamu Ahmad ya ruwaito cikin littafinsa Al-Musnad, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce gaisuwa za ta koma domin sanayya kawai sai wanda ka sani. Yana daga cikin alamomin alƙiyama. Dan Mas'ud ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna min ashratis sa'a an yusallima rajulu ala rajuli la yusallimu alaihi illa lil ma'rifa. Yana daga cikin alamomin alƙiyama an yusallima rajulu ala rajul, mutum yayi sallama ga wani mutum, yayi mai sallama. In ka haɗu da shi ka ce mai assalamu alaikum, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yusallimu alaihi illa lil ma'rifa, amma baya yi mai sallama sai don sanayya, sai don ya san shi. Da bai san shi ba baya mai sallama. Kaga kenan alkiyama ba za ta tsaya ba, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa alkiyama ba za ta tsaya ba sai sallama ta koma sai wanda ka sani. In baka san mutum ba, baka san shi cikin ƙungiyar ku ba ko mazhabar ku ko ɗariƙar ku ba, ka yi mai sallama. Wanda yake wannan kuma ya saba makarantar addini. Hadisi ya tabbata, hadisin Abdullahi dan Amr ibn al-As, wanda yake hadisi ne muttafaqun alaihi. Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya ce sa'ala rajulun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama faqal ya Rasulullahi ayyul islami khairun? Qala tut'imu ta'ama wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Wani mutum ya zo ya tambayi manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, cikin ayyukan musulunci wanne ne fi zama alkhairi? Shine ma'anar ayyul islami khairun, ai ayyu a'malil islami khairun. An ka shafi mudafun, an ka bar mudafun ilai, sai ya ce ayyul islami, ayyu a'malil islami khairun, shine ma'anar magana. Cikin ayyukan musulunci wanne ne fi zama alkhairi ya Rasulullah? Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tut'imu ta'ama, ka ciyar da abinci ga mabukaci, musamman irin yanzu da ake cikin halin babu abinci yayi tsada, daga wani sai wani ya mallaki abincin gida ne. To ka samu wanda a cikin buƙata ka ciyar da shi abinci, yana daga cikin ayyukan alkhairi na musulunci. Na biyu, wata qara'us salama, sannan ka karanta sallama alaman arafta, akan wanda ka sani, wa man lam ta'rif, da wanda baka sani ba. Kaga ashe kenan ba sai ka san mutum ba, ba sai kuna haɗuwa da shi masallaci guda ko wurin mitin na ƙungiyar ku ba, dan ƙungiyar ku ne. A duk wanda ka tabbatar da wannan musulmi ne, to haƙƙi ne in ka haɗu da shi kai mai sallama. Ina fatar kun fahimta. Hakan ga kuma akwai hadisin Abu Huraira, shi kuma shi ma hadisi ne sai Imam Muslim ya fitar da shi. Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce la tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu aw la adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, sai ce afshu salama bainakum.
La tadkhulul jannata, ba za ku shiga aljanna ba ya ku musulmi, hatta tu'minu, sai kun yi imani. Imani abin shiga aljanna. Allah ka tabbatar mana da imanin mu. Duk wanda baya da imani ba zai shiga aljanna ba. Ina fatar kun fahimta. Don haka da me ake shiga aljanna? Da imani. Amma ana raba ni'imominta gwargwadon ayyukan kowa, gwargwadon abin da bayan an yi imani to ka cancanci shiga aljanna, a buɗe maka shiga. Shi kuma can gwargwadon first class, second class, third class, haka gwargwadon ni'imar ta, gwargwadon yawan ayyukanka. Tashin da ake cikin dare ana qiyamul layl, azumman nafila da sadaka ta tadawwi da sauran ayyukan alkhairi. To shi ko gwargwadon yawan su, gwargwadon gidan da zaka samu da furniture da sauran kayan alatu. To shine cikin wannan hadisi da Imam Muslim ya fitar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tadkhulul jannata, ba za ku shiga aljanna ba hatta tuminu, sai kun yi imani. Allah ka tabbatar mana da imanin mu. Sai ya ce wala tu'minu, ba za ku zama masu imani ba hatta tahabu, sai kun so juna. Ashe ku akwai matsala. Yau akwai soyayya tsakanin musulmi? Sai dai wani da wani, ba a cewa a'a gaba ɗaya, kun ba a cewa i gaba ɗaya, sai dai wani da wani. Amma dai mafi yawa yau abin da ke gudana tsakanin musulmi, tsakanin da Allah babu soyayya. Ƙiyayya da hasada ta yi yawa. In kuna tunowa baya mun karanto cikin ashiratu sa'a, ƙiyayya za ta wawo tsakanin ƴan uwa. To ga ta nan mun gani. Yau mutumin da alkhairi ke samun kai ya ji daɗi, wallahi sai wani da wani. Sai wani da wani. Shi yasa akwai hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama duk yana cikin ashiratu sa'a, ya ce abubuwa guda biyu za su yi wahalar samu ƙarshen gabanin alkiyama, ƙarshen zamani. Abubuwa biyu za su yi wahalar samu. Na farko dirhamun halalun, na biyu akhun yu'ta bihi. Kuɗi na halal, duk kuɗi ga sunan sun gurɓata, riba ta shiga, haramun kowace iri ta shiga. In ma'aikaci ne ba a zuwa wurin aiki, in ma yana zuwa bai tsare lokaci, ana tawaye ma'auni, an ce ya fita ƙarfe 8:30 bai hita sai 10, awa 1:30 wa kan ma. Kuma da za a cire naira 100 cikin albashi ne ƙarshen wata, duk wanda aka garin sai ya jiya, duk wanda aka gani sai ya gani. Don me za a rage mai naira? An yi mai da naira 100. To yanzu kullun ma'aikacin da an ka ce ya fita 8:30 na safe bai hita sai 10, kullun an samu shortage na awa 1:30. Sannan ƙarfe nawa aka tashi? 4, 2 na yi kuma ya dawo gida, awa 2. Kaga nan farko an samu awa 1:30, can ƙarshe an samu awa 2. Kullun yayi shortage na awa 3:30. To a lissafa kuɗinsu, ‘yan adalci za ka yi, a lissafa kuɗinsu sai ka ce a cire a baka receipt saboda baka yi aikin ba. Amma baka haka nan, in ka amso a tai a sai masara, kuma kana ganin ka ci halalinka. Tawaye ma'auni halal ne? Ka gani. Haka 'yan kasuwa masu awo da mudu, su ma sai a samu abin ga wailul lil mutaffifina alladhina idza iktalu ala nas yastawfuna wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsiruna. Sai Allah ya ce Allah yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Ka gani, in za su aunar sai su yi amfani sai su cika, in za su auno makansu sai su cika mudu, amma in za su aunar ma mutane sai su rage mudu 2 ga ɗan kasuwa. In zai auno, in shi zai sawowa, to ga wanda zai awo da shi babban mudu, amma in an ka zo saye gare zai aunar sai ya aji babba sai ya sa ƙaramiyar. To ɗan ƙaramin nan ƴan ƙwarorin nan sun ishe ka shiga wuta. Haka buhu yanzu wasu ku tai wurin masu sai da shinkafa, yanzu wasu buhuwa aka yi wa da kasan cikin Bello Yabo. Dauri buhu ba sai an shaƙe shi ba ka'in da na'in. To yanzu shahi buhu ga yadan shafa babu inda yake buhu, ko yoɓa ne ba su tashi ba haka. An yi buhu shafaffe, a ce mudu 40 na in ka to gida ka kidan ya mudu 32, 33, da ke yayi 35. To mudu biyawa an ka ban ma, za a biya lahira ko ba a biya? Za a biya. Ka gani. Haka in masu auna da ne da sakeli, sai a samu wani abu wanda zai ƙara nauyi shi ma.
In nama ne a jiƙa shi cikin ruwa ya ƙara nauyi. Ba haka nan suke yi ba? To, laba 5 sai ta koma ma laba 3. Haka dai ga sunan duk jama'ar daita ta gambu ba a wuce shirin kaddara ba. Allah ka shiryar da mu. Duk tauye mudu ne. Sannan ga kitmanul aibi. Abin sayarwarka tana da aibi, abin da a ƙa'ida a kai ne za ka sai suwa. To duk wanda ya zo sai ka faɗi ga fa aibin motan nan, matsala gare ta ta giya box, na yi gyara har na gari ta ƙi gyara, akan haka zan sai da ita. Haƙƙi ne gare ka bayyana wa mai saye haka. Ya ce yana iya sai kaga baka cuce shi ba, amma tana da matsalar gear box, ka yi gyara ta ƙi gyaruwa, akan haka haka sun ka canza ta, wani ya zo ka murƙusa mai ita haka nan, ka yi kitmanul aibi. A kitmanul aibi. Sannan ga algushu. Me algushu? Cuɗanya mai kyau da mummuna. Masu abincin sayarwa, abincin sayarwa. Tuwon shinkafa an kace ko sai ta samu fulawa, da fulawa da shinkafa gida guda ne, sai ta samu fulawa ta zuba ma shinkafa, sai tukunya nan take tukunya ta kumbura ta cika, alali fulawa ce ta kumburo. Ko masa kwai sai a sa fulawa, ka ce ya buga ma kwai huɗu, sai ya buga uku ya ƙara da fulawa, sai ka ga kamar kwai huɗu ne. Duk ba suna haka nan ba, duk da kaddarori na ga sunan, ba a wuce shirin kaddara ba. Allah ya kare mu. To mu komo mu hadisin mu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wala tuminu hatta tahabbu, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Sai ya ce shi ko imani ba za ku yi imani ba sai kun so juna. Ashe ko yanzu imanin mu yana da naƙasu. Nan ne ya jawo mana fashin baki ko ka gani. Don haka mu ce ƙoƙari mu cire ƙiyayyar da shedan ya sa tsakanin mu. Yau kana bakin ciki kaje wani alheri ya samu dan uwanka, jininka sai ya kama motsawa, ya za kai ka bata alherin nan. Yau kana farin ciki an ce musiba ta cimma wani dan uwanka, ko dan uwanka na jini ko dan uwanka na addini. To jama'a, ina soyayya take? Eh, bayan Qur'ani ya ce mana innamal mu'minuna ikhwatun, mu'min abin sani kawai mu'minai ƴan uwan juna ne. Al-mu'minu lil mu'mini kalbun yani, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, yashuddu ba'dahu ba'dan. Mumini ga mumini dan uwansa kamar gini ne. Yanzu da an ka jawo wannan gini an ka hada ta da wagga, wagga ta ƙarfafa wagga, wagga ta ƙarfafa wagga, to haka ya kamata mu'minai su zama, inji Annabi. Yashuddu ba'dahu ba'dan, sashi yana ƙarfafa sashi. To mu ko yau mun koma kamar mace zai, sashi yana cin sashi, mun koma kamar wuta, sashi yana cin sashi. Kowa sa'a yake nema yadda zai karya dan uwansa. Ya za ka yi mai tu'annati, ya za ka muzanta shi, ya za ka wulaƙanta shi, ya za ka sa shi ya kwana da baƙin ciki naka, kuma kana ɗan uwa ne. Kuma gobe in kun ka haɗu ka taho inda yake kuma ka zauna da kai aka yi mai ƙulli-ƙulli. Kaga dole sai an yi gyara. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tu'minu hatta tahabbu, ba za ku yi imani ba sai kun so juna. Kaga ba a shiga aljanna sai da imani, shi ko imani bai tabbata sai da soyayya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce awala adullukum ala shay'in, kuna son in daidaitar da ku akan wani abu, idza fa'altum, wanda in kun aikata ya tahabbtum, za ku so juna. Yanzu soyayya ita ce matakin imani, imani shine sila na shiga aljanna. Kaga haka they are interrelated kenan ko? Madalla. To yanzu kuna son in daidaitar da ku akan wani abu wanda in kun aikata ya za ku so juna? Kamar sun ce eh muna so ya Rasulullah. Sai ce afshu salama bainakum, ku watsa sallama tsakaninku. Sai Annabi ya ce mi? Ya ce afshu salama. Me ma'ana afshu salama? Ku watsa sallama da wanda ka sani da wanda baka sani, da dan ƙungiyar ku da wanda ba dan ƙungiyar, dan mazhabar ku da wanda ba dan dariƙa ku da in dai ka san mutum musulmi ne, haƙƙi ne in kun kaɗu kai mai sallama. To kaga wannan ita ce ƙa'ida ta sallama ta musulunci, a yi ta akan kowane musulmi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin waɗannan hadisan ya ce alƙiyama ba za ta tsaya ba sai sallama ta koma saboda sanaiwa. In ka san mutum kai mai sallama, in baka san shi ba ka wuce ya wuce, ba ruwan kifi da kaska. Wannan yana daga cikin ashratus sa'a. An fara shi ko ba mu kai gare shi ba? An fara har an wuce. In yi lokacin da in ba ƙungiyar su hake ba, ba su yi ma sallama. In ma kai sun kai mu sallama sai ce bari dai mu yi ta al'ada ko wai ba a yi mata musulunci, kai ba musulmi ba ne.
Tunda ba ƙungiya, wacce ƙungiya ce a sharaɗi sai ka shige ta haka zama musulmi? Babu ta. Musulunci shi adda wannan sharaɗi, da ka ce la ilaha illallah Muhammadu, ko uban mutum ka kashe, dole yadda kai musulmi ne. Ya ka wannan haushi ka kashe uba ne kuma daban. Ya niyya ya samu naka, shi ma ya kashe ya rama. Ma da shi hukunci na musulunci dole ya maka shi. To Allah ya shiryar da mu. To sai sharaɗi na 53. Kun ji sharaɗi na 52 ko? Sallama domin sanayya, gaisuwa domin sanayya, gaisuwa ta koma sai wanda ka sani. Don ku yi ƙoƙari ku watsa sallama. Allah shi ƙara yadda ga Abdullahi ɗan Umar, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi bai saye bai sayarwa, yaka ce ma almajirin ta mu tai kasuwa. Me akwai kasuwa? Taron jama'a, can taron jama'a suke ko? Saboda biyan wannan umarni na manzon Allah a watsa sallama, sai ya ja almajirin sai su tafi kasuwa. In sun ka tafi kasuwa, su tafi su zagaya cikin kasuwa, su zagaya su wa mutane sallama su dawo. Ba a sai komi ba, ko ta yi bai nawa kuɗin kaza, iyaka ta yi sallaman nan ya dawo. Gobe ya ce tashi mu tafi kasuwa, su tafi kasuwa kuma su zagayo su dawo. Wata rana ce tashi mu tafi kasuwa, ya ce kai, don Allah bi ɗori ka zanna, kullum lokaci mana mu tafi kasuwa baka sai baka sai su. Ya ce kai, baka ji wanda manzon Allah ya ce ba a watsa sallama? To ina mutane suke da za a watsa mu sallama in ba kasuwa ba? Shi akan ɗayyawa al'ummar musulmi sallama yake zuwa kasuwa, bai saye bai sayarwa. To haka ya kamata mu zama, mu zan da buɗaɗɗiyar zuciya, da kaga mutum assalamu alaikum, zai ce ma wa alaikum assalam. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zane yana zaune, sai wani sahabi ya zo ya ce assalamu alaikum. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amsa mai ce wa alaikum assalam. Sai mutum ya zauna, sai Annabi ya ce lada 10, ma'ana ya samu lada 10. Wani ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓa mai wa alaikum assalamu wa rahmatullah. Kaga wannan ya kara da rahmatullah ko? Sai manzon Allah ce lada 20. Kaga assalamu alaikum 10 wa rahmatullahi 10, 20 kenan. Wani na uku ya zo sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Manzon Allah ya karɓa mishi wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai mutum ya zo na Annabi ya ce lada 30. Assalamu alaikum 10 wa rahmatullahi 10 wa barakatuhu 10, 30 kenan. Don haka in ka haɗu ɗan uwan ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya amsa ma wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, kowannen ku ya samu lada 30. To in ka ce barka da yini fa, barka da asuba, barka da wuni, ishe ko lada nawa? Oh. Don haka sallama ake yi ya ku musulmi, a watsa sallama. Annabi ya yi umarni a watsa sallama. To Allah ya ba mu iko. To sai alama ta 53 daga cikin alamomin kiyama, ɗaukaka ƙasƙantattu da wulakanta masu daraja. Duniya sai a yi turning ɗinta upside down. Ga al'ada suwa ya kamata a girmama? Mutane masu daraja. Ƙasƙantacce kuma a bashi nan cikin ƙasƙancinsa. To Allah alƙiyama ba za ta tsaye ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai an kama girmama ƙasƙantattu a wulakanta mutane masu daraja maɗaukaka. Subhanallahi. Wannan shi kuma ya tabbata cikin hadisin Abu Huraira da Anas dan Malik. Shi ma hadisi ne hasanun sahihun. Imamu Ahmad da Imamun Nasa'i sun ka fitar da hadisin. Riwayar hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innaha satati ala nasi sinuna khadda'a. Innaha satati ala nasi sinuna khadda'a. Wa ke yawan kawo wannan hadisin? Da ko wani malami da ke yawan karanta wannan hadisin? Eh? Mala Abubakar Malami. Hannun mai da hadisin Abubakar Malami. Shi ke yawan karatun hadisin nan. Inna hasatati ala nasi nuna khadda'a, hadisin Abu Huraira. Hadisin Anas dan Malik kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna amama dajjali sinuna khadda'a. Yace yukadhaba fiha as-sadiq wa yusaddaqu fiha al-kadhib wa yukhawwanu fiha al-amin wa yu'tamanu fiha al-kha'in wa yatakallamu fiha ar-ruwaybida. Qila wa man ruwaybida? Qala ar-rajulu tafihu yatakallamu fi amri al-amma.
Hadisi ne sahihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Abu Huraira da Anas dan Malik sun ka ba da labari, Annabi ya ce innaha, yadda al'amari yake, satati alan nasu sinuna khadda'a, wasu shekaru khadda'a masu yawan yaudara. Khadda'a ala wazni fa'al. Fa'al, mi fa'al, mizani na fa'al ke nunawa? Eh? Fa'al, fa'alul lima yuridu. Ku fassara. Wazn ala wani fa'al, mi fa'al ke nunawa? Eh? Mubalaga, a'a. Kasara, yawan abu. Fa'alul lima, ay kathirul fi'li. Shi amma ana fa'al. Eh? Kaga zallam kathirul zulmi, khadda'un kathirul khida'i. Yace innaha satati ala nas nuna khadda'a, wasu shekaru masu yawan yaudara. Su shekarun sai an ka jingina yaudara ga shekarun, alhali shekaru ka yaudara ko mutanen shekarun? Mutanen da a wannan zamani su ne mutane ne masu yawan yaudara, shekaru na yaudara za su zo ma mutane. Ashe kenan tunda Annabi ya ce satati, ya kawo sinun adatu tamhil, ya nuna zamani ne shekarun ba zo ba, sai zuwa gaba. Satati ala nasu sinuna khadda'a. Ga hadisan Anas ya ce inna amama Dajjal sinuna khadda'a. Gaban bayyana Dajjal, za mu yi magana game da Dajjal in mun kai ga manya-manyan alamomi na kiyama. Yace gaban bayyanar Dajjal, gabanin Dajjal, yaushe Dajjal zai bayyana? Ƙarshen zamani, gabanin tsayuwar sa'a. Gabanin bayyanar Dajjal sinuna khadda'a, za a yi wasu shekaru masu yawan yaudara, mayaudara. Shekaru da yaudara za ta yawaita cikin mutanen da an rayu shekarun nan. Kamar mai tambaya ya yi tambaya, wace irin yaudara za a yi cikin shekarun nan ya Rasulallah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayani, yace yukadzaba fiha sadiq, za a rinka ƙaryata mai gaskiya. Mutum mai gaskiya sai ce maƙaryaci ne, kai Allah ku ƙyale shi, maƙaryacin banza, kuma an san mai gaskiya ne. Wa yukadzabu fiha sadiq, za a rinka ƙaryata mai gaskiya. Wa yusaddaqu fiha al-kadhib, sai a rinka gaskanta maƙaryaci. Mai gaskiya ya koma maƙaryaci, maƙaryaci ya komo mai gaskiya, ƙiri-ƙiri ana ji ana gani saboda ƙin Allah. Yaudara ta shiga ko bata shiga ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bata tsaya nan ba, yaudarar bata tsaya nan ba. Wa yukhawwanu fiha al-amin, kuma mutum amintacce, kowa ya san amintacce ne, bai taɓa yaudara ba, sai a mai sai ha'ini, a ce maci amana ne, kun bayan an san amintacce ne. Wa yu'tamanu fiha al-kha'in, wanda a amintacce maci amana, to shi za a ba amana, shi za a cewa amintacce. Kaga kenan dai an yi turning ɗin abubuwa upside down. Mai gaskiya an mai sai maƙaryaci, maƙaryaci ya komo shi an mai gaskiya, amintacce ya komo shi an maci amana, maci amana yau shi an amintacce, shi an ka amince ma. Jama'a, mun kai ga waɗannan shekarun ko ba mu kai ba? Mun kai tamaman. Da gaskiyarka a rikice sai a ce ƙarya haka yi. Maƙaryaci in dai yana da kuɗi ko yana da mulki, ya ɗauki 'yan social media yare ya sai masa wayoyi, shi kenan a rubuta ai mai gaskiya ne. Maci amana ko burgu bai sata ta ba, amma a nuna ai adali ne, ya yi mutane adalci, ya yi kaza, ya yi kaza, ya ba su rai, ya ba su lafiya, kuma duk ƙarya ce. Ina fatar kun fahimta. Kai ko in ka yi gaskiya kamar Sayyidina Abubakar, in dai baka da kuɗi, duk wanda za a liƙa ma ha'inci sai an liƙa ma shi. Haka ake yau ko ba haka ake ba? To shine ya ce wa yu'tamanu fiha al-kha'in, wa yukhawwanu fiha al-amin, za a ha'intar da wanda a amintacce, mutum amintacce sai a ce a'a, maci amana ne. Wa yu'tamanu fiha al-kha'in, amma a amintar da wanda maci amana sai a mai da shi amintacce. Har yau dai yaudara, wannan yaudara ce ko ba yaudara ba ce? Yaudara ce, bata tsaya nan ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ya takallama fiha ruwaibida. Ruwaibida kaskantattun mutane. Wa ya takallama fiha, za su rinka magana, su za su adda murya, su za su rinka magana cikin waɗannan shekarun. Ruwaibida tasgiri ne na rabida. Rabida, me ma'anar rabida? Al'ajizu An ma'alil umuri, wanda ya kasa daga maɗaukakan al'amura, maɗaukakan al'amura kamar gaskiya, kaga tana cikin maɗaukakan al'amura ko? Amana tana daga ciki, da ilimi na ciki, imani na ciki, ɗabi'un ƙwarai na ciki. To wanda ya kasa, wanda ya gajiya bai da su, shine rabid. Al'ajizu an ma'alil umur, wanda ya kasa daga maɗaukakan al'amura, ƙasƙantacce kenan. In short, sai mu fassara ƙasƙantacce. Ina fatar kun fahimta. Wai ta kallama fi har rawabida, ƙasƙantattu za su rinka magana cikin wannan lokacin. Kaga wata cin amana kuma. Jama'a, in an ka tashi magana, wa ya kamata ya magana a madadin mutane? Maɗaukaka. Su wane ne maɗaukaka cikin al'umma? Masu ilimi, malaman addini. To sai a samu katafahin jahili, ba katafarin jahili iyaka kil ɗan boko ne ko ɗan siyasa ne. To shikenan, su za su rinka magana a madadin al'umma. In shugabanci ne, su za a rinka ba, ga malamai zanne suna kallo. Malamai su komo 'yan ranka shi daɗe. Ƙaton banza wanda ko alwala bai iya ba. In ka ce yi alwala da manzon Allah ya bai iyawa. In ka ga alwala ce sai girma ne ya faɗi. Yau su an manya, su ne manyan gari. Shi ne annabi ya ce wai ta kallama fi har rawabida, kuma ƙasƙantattu za su rinka magana cikin waɗannan shekarun, su an wata tsiya. Ƙila sai an ka ce wa man ruwaibida, menene ruwaibida ya manzon Allah? Ƙala, sai ya ce ar-rajulu tafihu, mutum wawa, attafihu, sakare, mutumin banza wanda bai da kima, shine attafihu. Ar-rajulu tafihu, mutum kaskantacce, ya takallamu, shi zai rinka magana fi amril amma, ga al'amarin jama'a. Me zai sa shi yayi magana a madadin jama'a ga al'amarin jama'a? Saboda shi adda mulki, shi adda shugaba. Bari mu haro da shugaban ƙasa. Wa ya kamata a ba shugabanci? Masana Allah. Masana Allah. Ina fatar kun fahimta. Yawan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari malami ne? Allah shi gafarta mu Professor Bello Bada. Ba don ya mutu ba, yana nan ɗan Fodiyo. Kun san Professor Bello Bada ko? Kuna jin su suna fashin baki da shi da ƙanena Barista Ma'azu Liman. Allah ya saka musu da alkhairi. Professor Bello Bada ya ce in ana son al'amurra su tahi, masana ya kamata a samu, masana Allah. Masana Allah. Ya ce to inda an ka samu matsala, shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba ilimin addini ko na bokon ga da ya zan banza, sai da an ka yi ja'in jashin ya yi sakandare ko bai sakandare ba. Bokon ga da ya zan banza, gidan kowa akwai ɗan boko. Boko ya yi banza. Ya ce to ko bokon ga da ya zan banza, sai da an ka har kotu, sai da an ka zo wai Buhari ya kammala sakandare ko bai kammala. Ya ce to mutumin da bai da ilimi gaba, bai da ilimin baya, ƙaƙa za a sa shi gaba kuma al'amari ya yi kyau? Shi yasa kun biɗi al'amarin ga ya yi kyau, ba ya kyau. Ba haka an kaso ba, ƙanin miji ya fi miji kyawu. Allah ya gafarta ma Malam Albani. Yace Buharin nan da kuke cewa mai gaskiya, mai gaskiya ne inda babu masu gaskiya. Ya faɗi haka nan ko bai faɗi ba? Yace gaskiya 'yan boko ce aga Buhari, don ba malamin addini ba ne. Bai yiwuwa a samu gaskiya ga wanda ba malamin addini ba. Allah ya tara tsoron Allah duka, yace suwa adda tsoron Allah? Malamai su kaɗai. Yace inna ma yakhshallaha min ibadihi al'ulama. Kawai sai da ya kawo adatu hasrin, innama. Kawai masu tsoron Allah daga cikin bayi ne, masu tsoron Allah kawai daga cikin bayi ne, su ne al'ulama'u. Don haka in baka ciki, baka ciki. To mutumin da bai tsoron Allah kuma an ɗauko shi an ce ya jagoranci mutane, bai da ilimi gaba, bai da ilimi baya, shin faɗi da mi zai jagoranci? Da son rai. Wani bawan Allah wanda a ɗan cikin gida, ɗan cikin gidan Muhammadu Buhari, ba ina nufin can cikin gidan yake ba, a ma'ana masani gidan, yana shiga gidan, ya san sirrin gidan. Wata rana muna magana da shi, ya ce wala malam, ni mamaki kuke bani ku ce wai Buhari ya adalci. Ya ce mutumin da ya kasa adalci tsakanin 'ya'yansa da ya haifa, 'ya'yan da ya haifa ya kasa yi musu adalci, ya yi discriminating, ga waɗanda an ka zaɓa, ga waɗanda an ka yi watsi da su. Kaka tunani ya kasa wa 'ya'yansa na cikinsa adalci, kaka tunani ya wa mutanen Najeriya sama da mutum miliyan 200 adalci. Nace gaskiya ne.
To ku diba, 'ya'yan cikinsa ya kasa yi musu adalci. Ga waɗanda an ka zaɓa, wasu ko jin su ba ka yi, sun koma kamar ba ɗiyan ba ne. To wanda ya kasa adalci cikin gida ne ga 'ya'yan da ya haifa, kuka tunani ya wa su Bello Yabo, mutanen Najeriya da Inyamurai da Yarbawa da Tibi da Ibo da waye musu adalci? Shi yasa kaga da 'yan kabilar sun ka tashi suna kashin mutane, ya ce a shi bai yadda a tada, ya ce a ƙyale su, 'yan kabilar su ne, a ƙyale su. Yayi adalci? Ba yayi adalci ba. Babu adalci. Allah ya ƙara tsira da aminci ga Annabi Muhammadu. Ku bari in kawo muku wata ƙissa sahihiya, mashahuriya, muttafaqun alaiha. Wata mace, ku tsaya ku ji musulunci, ba irin na 'yan boko ba, musulunci na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ba musulunci 'yan boko ba. Wata mace 'yan babban gida sai ta yi sata. Ai kun tuna hadisin yanzu ko? Kafin in isuwa. Ta yi sata. Me ya hukuncin musulunci ga wanda ya yi sata? A yanke mai hannu. Wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allahi wallahu azizun hakim. Barawo namiji da barauniya mace, ma'ana da namiji da mace, duk wanda yayi sata ta tabbata ya cika sharuɗa, ya kai nisabin yankan hannu, Annabi ce a yanke hannuwansu, ma'ana a yanke hannun kowanne da cikinsu. Wannan shine sakamako dangane da abin da sun ka aikata. Allah shine mabuwayi, shine mai hikima. Don haka hukuncin musulunci ga wanda ya sata shine yanke hannu. To matan nan 'yan babban gida ce. Bari in ba da misali, kamar Sakkwato, su wane ne manyan gidaje? Kamar a ce Atikawa, a ce Ba'atika ce, to ta yi sata. Kuma magana kes ya kai ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai 'yan uwanta hankalinsu ya tashi. Yanzu 'yar uwanmu za a yanke mu hannu akan sata? Wannan ya isa abin kunya gare mu. An ka shiga mitin na 'yan uwantaka. Yaya za a yi ba a yanke hannunta ba? Wannan abin kunya ne gare mu a ce an yanke hannun 'yar uwanmu don ta yi sata. To wa zai zo ya wa Manzon Allah, ya mana kamun kafa ga Manzon Allah? Ba wai a ƙyale ta ba, a'a, duk hannun nan da za a yankewa, a faɗi ko nawa aka so za mu biya, kada a yanke mata hannu. Kaga ba magana a yi rufa-rufa a ƙyale ta ba, a'a, za su fanshi hannu, a faɗi duk abin da Manzon Allah ke so a faɗi na dukiya za su basuwa don ka a yanke hannun 'yar uwarsu. To wa zai zo ya roƙa mana wannan alfarma ga Manzon Allah? Sai an ka ce to a kama kafa ga babban masoyansa, Usama ibn Zaidin. Sun ka tahi, sun ka tahi inda Usama dan Zaid. Usama, ga matsalar da muke ciki, don haka abin da muke so ka zo ka yi mana magana da Manzon Allah, ka roƙan muna shi, ko nawa, ko nawa, ba mu son a yi mana sauƙi, ko nawa ake so za mu bayar, kada a yanke hannun 'yar uwanmu, domin mu abin kunya ne gare mu irin yadda muke cikin gari ana kallon mu manyan mutane, a ce ga 'yar uwanmu can an yanke mata hannu akan sata. Usama saboda ƙurciya da rashin lura da implication sai ya tashi sai wurin Manzon Allah. Ya Rasulullahi, 'yan ƙabila kaza, 'yan uwan matan nan da ta yi sata an ka kawo ƙarar ta wurinka, ga abin da sun ka ce, don haka suna neman alfarma, za su fanshi hannun, ko nawa ake so a sa musu kuɗi. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Usama, atashfa'u fi haddin min hududillah? Wa ya ce ayi haddi? Wa ya ce a yanke hannun ɓarawo? Ni nace yanke hannun ɓarawo? Allah ya ce. Yanzu haddi da cikin haddodin Allah kake neman ceto, ya kai Usama? Haddin da Allah ya ce ai kake zuwa ka roƙe ni cewa kada in tsaisuwa? Magana ta yi girma. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ta ya hau munbari, ya ce, inna ma halakal ladhina min qablikum annahum kanu idza saraka fihim ash-sharifu tarakuhu wa idza saraka fihim ad-da'ifu aqamu alaihi al-hadda. Sai ya ce, wai mullahi, law anna Fadimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Wannan shine adalci na musulunci, ba adalci irin na 'yan boko ba. Yace abin da ya halakar da waɗanda na gabace ku, Bani Isra'ila kenan, sun kasance in babban mutum maɗaukaki ya yi sata cikinsu sai a yi rufa-rufa a kashe maganat, ba a tsayar mishi da haddi. Amma in wani talaka wanda ba kowa ba ya yi sata, to shi ake tsaidan ma haddi. Ashe kenan su Bani Isra'ila wa suke tsaidan ma haddi? Wanda bai da gata, talaka. Amma in babban mutum sai a yi rufa-rufa a hishin hanci, sai a kashe wannan magana. Ashe kenan Bani Isra'ila sun yi al'umma yanzu, saboda mu yanzu da talakan da maɗaukaki kowa ba a wa haddi.
Su manyan abbasu amma suna talakawa. Mu yanzu komi talaucin ka ba a yi ma haddi. Ashe ba su ɗara mu ba nan dai. Eh? Yace annahum kanu idza, abin da ya halakar da su. Ashe kenan discrimination ga hukunci ba abin da yake jawo ma al'umma illa halaka, dangane da wannan hadisi. Kuma hadisi ne muttafaqun alaina, na Aisha ta ruwaito shi. Eh? Inna ma halaka alladhina min qablikum, abin da ya halakar da waɗanda an gabaninku, annahum kanu idza sarqa fihim musharif, sun kasance in wani babban mutum yayi sata cikin su, taraku, sai su rabu da shi, ba a tsaye mai haddi. Wa idza sarqa fihim mudaif, amma in wani mai rauni talaka yayi sata, aqamu alayhi haddi, sai su tsaye mai haddi. To wannan shi ya halakar da su. Ashe kenan discrimination ga hukunci, jama'a, to babu abin da yake jawo ma al'umma illa halaka, dangane da wannan hadisi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai mullahi, ina rantsuwa da Allah. Shine ma'ana wai mullahi, ina rantsuwa da Allah. Manzon Allah ya rance, ko bai rance bai huɗu magana mun yadda. To ina ga ya karfafa ta da rantsuwa. Yace na rance da Allah, ina rantsuwa da Allah, law anna Fadimata binta Muhammadin, ko da Fadima diyar Muhammadu, na Fadima kenan diyatai, wadda ita ce ƴan lelinsa duka. Yace law anna Fadimata binta Muhammadin sarakat, ko Fadima diyar Muhammad ta yi sata, laqata'tu yada, wallahi ina yanka hannunta. To don haka aje a yanke hannun nan, an gaji an kille hannun nan. To wannan shine adalci na musulunci. Amma ƴan uwanka su yi laifi, kun babban laifi, jama'a, akwai laifin da aka ma da kisa, ka ce wai a ƙyale su, baka son a kashe su, ƴan uwanka ne. Allah ka kawo mana wanda zai hada da shi da ƴan uwan duk ya kashe su. Ka ba mu shugabanni adalai waɗanda ba su discrimination, su gama da waɗanda na yi rufa-rufa, masu rufa ƴan uwansu da su ƴan uwan duk a kashe su duk gaba ɗai, da wanda ya rufa mai laifi da mai laifi a dogon su guda duk a kashe su. Me amfanin su? Ba su da amfani. To yanzu ku diba wannan injustice, wannan discrimination, wai ƴan uwansa ne. Amma inyamurai, ƴan IPOB da ba ƴan uwansa ba, su an yi musu magana da yaren da suke ji. To me zai hana su ma waɗannan lalatattun a yi musu magana da yaren da suke ji? Saboda suna da manya. To Allah ka kare manyan nan, ka kawo waɗanda za su yi musu magana da yaren da suke ji. Mu ita addu'an mu. Duk wanda ya ɗore ma mai laifi gindi, Allah ka karya shi, ka sa a kai gare shi a ci mutuncinsa, a ci mutuncin shi mai laifin nan da ya ɗore ma gindi. To ka gani, don haka shi nan za ku gano gaskiya 'yan boko ko? To gashi an ce Najeriya sai mai gaskiya. Wane ne mai gaskiya? Ga gaskiyar mun gani. Wace irin gaskiya ce? Gaskiyar 'yan boko. Yanzu inda malamin addini ne yana ɗauka wannan mataki, ya ce 'yan uwansa ne. Manzon Allah ya ce ko ɗiya ta Fadima ta yi sata, wallahi ina yanka hannunta. Akwai wanda ya daraja na Fadima? To shi abin da adalci, in dai an ka zo ga kotu ta musulunci, to babu discrimination. Shugaba ya yi adalci. Allah ya gafarta ma magabatanmu. Cikin rubuce-rubucen su Mujaddidi dan sun ka rubuta cikin littafansu cewa Allah yana barin mulki na kafirci in dai ana adalci, amma bai barin mulki na musulunci in babu adalci cikinsa. To ina ga mulki na kafirci kuma babu adalci? Min babu aula Allah ya tumbuke shi. Don haka ba yadda za a yi a gama lafiya. To kun ji wannan ko? Sai an ka ce wa man ruwaibida, wasu wane ne ruwaibida? Ƙala, sai ya ce a rajul tafihu, mutum kaskantacce, wulakantacce, wawa, sakare, mutumin banza, ya takallama fi amril amma, shi ke magana ga al'amarin jama'a, shine wakilinsu, shi an ka zaɓa member House of Assembly, lalatacce, shi House of Reps, shi ke wakiltar can Abuja, shi ne sana, su ne dattijan Okari mafi yawa, eh, su ne dattijan. Ku kalli shugabanninku. To kaga me wannan ke nunawa? Ashe kenan gabanin alkiyama, daga cikin alamomi na alkiyama, za a yi turning ɗin al'amuran duniya upside down. Mai gaskiya a mai da shi maƙaryaci, maƙaryaci ya komo shine mai gaskiya, mai ha'inci, mai cin maci amana ya dawo shine amintacce, amintacce a mai sai maci amana. Ƙasƙantattu su za su rinka shugabancin, su za su rinka magana a madadin mutane, ma'ana su za su shugabantar mutane. Sai na ce muku, wa ya kamata a shugabantar? Alƙur'ani da hadisai sun nuna mana irin criteria da ya kamata a bi wurin zaɓen shugaba. Diba tun da Suratul Qasasi, ɗiyan cikin 'ya'yan Annabi Shu'aib, Lokacin da sun ka zo da Annabi Musa gidansu inda uban, ganin halin da Annabi Musa yake ciki, can dai wurin rijiyar dutsen da mutane ke tallaba, mutane da yawa, Annabi Musa shi ɗaya caccaɓe shi, aje shi gefe, ya shayar da musu da bisashensu. Ya nuna mai ƙarfi ne ko? Sannan lokacin da uban ya tura ta, ya ce je ki kira shi. Ya an kai kun kai saurin dawowa? Sun ka ce wallahi wani bawan Allah ya shayar muna bisa, amma ga dukkan alama mutumin nan baƙo ne. Ya ce je ki kira shi. Ta zo, iska ya kwari zanin, sai ce komo baya garan, iyaka nuna min kawai inda za ana. Ya nuna amintacce ne. In kai ne sai ka tsaya kana kallon haram. Eh? Kaga ya nuna mai ƙarfi ne, amintacce. To mi ta ce? To qalat ya abati, qalat ihdahunna ya abati ista'jirhu inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amin. Ɗaya daga cikin ƴaƴan nan biyu mata na Annabi Shu'aib, wanda Annabi Shu'aib ya tura ta je kira Annabi Musa lokacin yana baƙo, farkon zuwa ne Madiyana. Da ta zo ta ce ma uban, da Annabi Musa ya kwashe labari ne ya bashi, wallahi laifi yayyo kuma sarkin garin ya yi mai hukuncin kisa, shine ya gudane. Ce to mulkin Fir'auna, kwantar da hankalinka, nan mulkin Fir'auna bai kawo nan ba. Shegantaka ta iyakar ta Masar. Yanzu abin da nake so, ka gani dai na tsufa, ƴaƴana mata ne, ka gane su nan, ga bisashe Allah ya ba mu, kullun cikin rikici ake wurin da ka zo in ɗauke ka jinga ka rinka kulan min da bisashen ga. Shine tace ya abati ista'jirhu, ya babana ka ɗauke shi jinga. Inna khaira man ista'jar, domin mafi alkhairin wanda ya kamata a ɗauka jinga, alqawiyyu al'aminu, shine mai ƙarfi kuma amintacce. Kaga waɗannan suna daga cikin qualities ɗin da ake so ga shugaba, ya zama mai ƙarfi. Amma to kun zaɓi tsoho, ga ya can ya langaɓe muku, ya koma kamar langabu. Mata ta yi tafi shi a takka. Don haka ku sake zaɓen tsoho. To ga wani nan ya hito dudduki ya ka taya da sanda kuma sai ya kai a zaɓai. Wato a koma 'yan gidan jiya kenan. A koma 'yan gidan jiya. Ai sau guda gyaɗan makaho ke ƙuna ko? Ai mun ga illar zaɓen tsoho, kun ga illar zaɓen tsoho ko ba ku gani ba? Don haka yanzu mai ƙarfi wanda adda jini a jika ya kamata a zaɓa. Amma mutum na taya da sanda, to mu zaɓe ka, ka koma can ka yi kwance. Kaga ashe kenan Qur'ani yana nuna mun dangane da wannan magana ta wannan ɗiya ta Annabi Shu'aib, wanda ya kamata a ɗauka aiki shine alqawiyul amin, mai ƙarfi kuma amintacce. Ina aminci yake ga wanda bai san Allah ba? Babu. To haka in mun koma Suratul Baqara, Allah ya ba mu labarin wasu can da Allah ya samu shugaba, sun kai challenging. Allah ya faɗi dalilin da yasa an kasa shi. Ga qualities ɗin da aggare wanda ba ku da shi yasa an ka ba shugabanci. Suratul Baqara. Tabaraka wa ta'ala ya ce, alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa idh qalu linabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Qala hal asaytum in kutiba alaykumul qitalu alla tuqatilu. Qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillahi wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum wallahu alimun bizzalimin. Sai ya ce wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum Daluta malika. Qalu anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yuta sa'atan min al mal. Qala inna Allaha astafahu alaykum wa zadahu basdatan fil ilmi wal jismi wallahu yuti mulkahu man yasha'u wallahu wasi'un alim. Tabaraka wa ta'ala yake ba da labari, ya ce alam tara ilal mala'i, ba gani ba zuwa ga wasu jama'a min bani Isra'ila, yan kabilar bani Isra'ila, min ba'di Musa, waɗanda sun ka zo bayan wucewar Annabi Musa. Kaga bayan wucewar Annabi Musa an kai waɗannan mutanen bani Isra'ila ne. Idh qalu li nabiyyin lahum, lokacin da sun ka ce ma annabin su, sunan annabin su kamar yadda malaman tafsiri ke cewa Shamuel, amma shi dai Allah bai ce haka nan ba. Sun ka ce ma annabin su, ib'ath lana malikan, ka sanya muna shugaba, nuqatil fi sabilillahi, wanda za mu tafi tare da shi mu yaƙi cikin ɗaga kalmar Allah. Wo sun ka zo sun kai musu ta'addanci, sun ka kashe su, sun ka kashe 'ya'yansu, sun ka kashe matansu, an ka kore su daga gidaddajinsu. To shine abin ya ba su haushi.
Sai sun ka iskan ma annabin, sun ka ce, kaga ta'addancin da waɗancan jama'a Amalikawa sun kai muna, don haka muna son ka sanya muna sarki wanda zai jagoranta mu, mu tai mu rama, mu yaƙe su. Ina fatar kun fahimta. Kaga wannan na nuna muna ashe ba a yaƙi sai da shugaba. To wane ne shugaban yaƙi na Najeriya? Wa ya kamata ya jagoranci yaƙi a Najeriya? Commander in chief. Commander in Buhari, commander in chief. Wane ne commander in chief? Muhammadu Buhari. Yau shi a C-in-C, commander in chief. Shine shugaban askarawan Najeriya duka. Duk wani shugaban tsaro gare shi answerable, shi ka sa shi, ka cire shi, answerable to commander in chief. Yaƙi jama'a sai da jagora. Maka ɗaya mu tashi mu tai ɗaya a yi taron shanu ɗaya a tai a yaƙi ba, ya saba musulunci. Dole sai da jagora wanda zai ba da umarni, za a karɓa umarni gare shi, zai cewa a yi kaza, a bar kaza. Shi abin da wannan kissa ke karantarsuwa. Sun ka ce, ib'ath lana malikan, ka sanya muna, ya kai annabi, ka sanya muna shugaba, nuqatil fi sabilillah, wanda zai jagorance mu tai mu yaƙi saboda kalmar mu yaƙi waɗancan kafirai da sun ka yaƙe mu. Ƙala, sai shugaban, sai shi annabi ya ce musu, ya ce, fa hal asaitum, ana tsammanin in kutiba alaikumul qital, ko da an wajabta yaƙin akan ku, alla tuqatilu, ba za ku yi ba, saboda sanin halin Bani Isra'ila. Yanzu ba sunan roƙa a sa musu shugaba wanda zai jagoranta su a ta yaƙi ba. Sai ya ce, to ina tsammanin da duka ganin halinku na tunƙa da walwala, ko da an sanya muku shugaban ba za ku ta wurin yaƙi ba. Ƙalu, sai sun ka ce, wa malana alla nuqatila fi sabilillah, me ya same mu da ba za mu yi yaƙi wurin daga kalmar Allah ba? Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, alhali an fa an yi mun yi mana ta'addanci, an fitar da mu daga gidaddajin mu kuma da ƴaƴan mu, an kashe mana ƴaƴa, an fitar da mu daga gidaddajin mu. Kaga ashe kenan wannan na nuna akwai abubuwan da ke wajabtar da ayi yaƙi. Abubuwa guda nawa ne? Abubuwa guda biyar su ke wajabtar ma mutane, gudansu duk an ka samu wajibi ne a ta yi yaƙi. Na farko, ana yaƙi domin kariyar addini. Addinin ga wanda duk ya ce ya taɓa shi, to ko mu ko shi, ko ya mutu ko mu mutu ko mu kashe shi. Wajibi ne a yaƙi domin kariyar addini. Wajibi ne a yaƙi domin kariyar rayuwa. Wanda ya taso ma zai ɗiban rayuwarka, wajibi ne ta duk abin da an gare ka haka da rayuwar nan taka. To ga rayuwar mutane na ana ɗiba kamar rayuwar kiyashi, kuma mahukunta sun yi shiru. Me dalilin su na shiru? Su waɗannan 'yan ta'adda masu ɗiban rayukan mutane, masu kisan mutane, 'yan uwansu ne. Wannan dalili ne jama'a na yin shiru? Kaga ba dalili ba ne. To wajibi ne a yaƙi don kariyar rayuwa. Shi yasa maganar gwamnan Katsina, Allah ya saka mai da alkhairi, ta yi mana daɗi ƙwarai. Dama mu ra'ayinmu kenan, sai gashi ya ƙara mata ƙarfi. Kuma ba shi ɗaya cikin shugabannin Najeriya, ba shi ɗaya faɗi wannan ba. Kun ji abin da gwamnan Katsina ya ce ko? Ya ce tun da gwamnati ta kasa, wajibin kowane ɗan ƙasa ne ya tanadi bindiga. Wajibi ne mu tashi mu kare kanmu tun da gwamnati ta kasa kariyar mu. Haƙƙin wane ne kariyar 'yan ƙasa? Haƙƙin gwamnati. To gwamnati ta kasa. Ba abin da ya dame su illa ma sha'a. 2023 ita ɗaya ta dame su. Ya Allah, duk wanda haƙƙin kare rayuka da dukiya da mutuncin al'umma ya rataye gare shi ya banza, Allah ka sa ba da shi za a siyasar 2023 ba. Muna tawassuli da Ƙur'anin ga naka da muke karanta, don sunayenka kyawawa, don darajar yinin yau Juma'a. Dama annabi ya ce cikin yinin Juma'a akwai wata sa'a, ko muna tsammanin wannan sa'a ce. Ya Allah, duk wanda adda haƙƙin kare rayukan mutane da dukiyoyin da mutuncinsu yayi banza da su, Allah ka sa ba da shi za a siyasar 2023 ba. Kahin 2023 Allah ka sa ƙasusuwansa sun yi fari cikin kabari. To kaga ana yin yaƙi domin kariyar rayuwa ko? Don haka wajibi ne mutane su tashi, tunda gwamnati ta ce ba ta iyawa, to ku tashi ku kare rayukanku. Ku tashi ta kowace hanya a kare rayuka. Sannan wajibi ne a kare mutunci. Duk wanda ya zo cin mutuncinka, wajibi ne ko ka kashe shi ko ya kashe ka. Don haka ba daidai ne ƙatta su ƙetare gidanka da daddare a sadu da matarka gaba gare ka, ba daidai ba ne a sadu da ita bayan baka da rai. Don haka dole ka zan kana da bindiga. In kana da AK irin tasu da shigowa sai ɗaya ka yi Ka yi mi suna nai? Ba kukin ba. Kukin ba. Sai ka sharce duka. Sai ka yi feshi. Sai ka yi feshi kawai. Amma mutane sun zauna, kana iya ɗauko kuɗi miliyan 10 ka kawo gida, ka sai 'yar bindiga ta rabin miliyan ta kariyar kuɗin nan da kariyar mutunci ga iyalin ka ƙiya. In an ka to kawo kuɗi, jikinka na makar ka ɗauko miliyan 10 ka ba ƙattan banza, sai su sha ma giya da su, su yi ma zina da su. Eh? Ku sai bindiga, duk wanda ya san kana da bindiga bai zuwa gidanka. Ta faru garin nan ko ba ta faru ba? Kun san Mallam Abu Audu ko, ɗan majalisa mai wakiltar Sokoto North da South? Ba a shiga gidansa ba da daddare? An tura mai ƙatti da bindiga, Allah ya kaddara yana da bindiga, yana da takaka. Da can ya yi kwana, mata ta tattasai, "Mai gida, mai gida, akwai mutane cikin gidan nan." Ya ce, "Mutane fa?" Ya ce, "Shiga ƙarƙashin gado, banni da su." Sai ya jawo tashi, sai ya taho ga taga, sai ya cinke su, ga sunan suna hawa upstairs, an taso ma inda yake, ya daɗe dibin na gaba, ya bashi random, sai duk sun ka sharce ƙasa. Sai biɗan mafita. Kuskuren ɗaya da ya kashe guda, ni wallahi ko shigo, wanda duk kaga ya shigo gidana ya hita, to sai dai in kwana ne bai ƙare ba. To me amfanin ka bari su hita, ka kashe guda ka bar saura? Waɗanda za ka bari aikin mi za su yi ma? Don haka in an tashi mumu mumu a ci duhu. Duk wanda ya shigo gidanka ƙarfe 2 na dare, ƙarfe 3, kana da lasin na kashe shi. Doka da ta Allah da ta Nasara ta ba da dama ta kariyar kai. Eh? To shine wannan ke faɗa muku in kun mance, gwamnan Katsina, Aminu Bello Masari, Allah ya saka mai da alheri. Don ku tahi ku tanadi makami. Wanda ka iya sayen AK ya saye, wanda ka iya sayen double barrel, duk wanda haka iya saye saye. Ko wannan wagila ta Hausa, ka saye, wagila ce. In ka sa mata ɗan Boris, duk wanda ka daɗe dibi ne ga goshi ka saka mai ɗan Boris, shikenan sai ya saki AK, ka samu bindiga ƙwarai sai ka ɗauka. In ba ka iya sayen ko da fulogo ko? To ka gani. Wanda ka ɗirka fulogo ga goshi balle ga ijiya. Eh? In ba ka iya sayen daidai da bindo, wannan makami ne. Amma ka zauna gidanka babu makami, ƙatta su shiga su yi ma walakanci, a wa iyalinka walakanci, ba daidai ba ne. Wajibi ne a yaƙi domin kariyar mutunci. Uku kenan ko? Wajibi ne a yaƙi domin kariyar nasaba. Nasaba. Wajibi ne a yaƙi domin kariyar dukiya. Mutum ya ce kawo dukiya, ka ce ban basuwa. A kawo kuɗi, a ce an ƙi kawo kuɗi, ɗan neman ƙaton banza. Kana ina sanda ni nemi kuɗin? Annabi, wani ya zo ya ce ma annabi, manzon Allah, wani ya ce in bashi kuɗi, annabi ya ce kakka bashi. Kada ka bashi kuɗinka. To in ya yaƙe ni fa? Annabi ya ce ka yaƙe shi. In ya kashe ni fa? Ya ce ka yi shahada. In ni ni kashe shi fa? Annabi ya ce ka samu lada. Don haka ba daidai ba ne da an tare ku kawo kuɗi, kowa jiki na makarkata ka zuwa kuɗi, ka ce baka ba da kuɗi, baka basuwa. Sai na ji sanyin tsuwayyunka ga gabana. Kai namiji, kai da tsuye, ni da tsuye, ka ce in ba kuɗi, na ƙi ba kuɗi. Ba daidai ba ne a maishe ku mata. Na an ce ga sunan sai mutane su yi diyi wa da kasa an kora shanu. Ku tsaya a fuskance su, babu wanda adda rayuwa su fiya. Don ku tanadi makamai ya ku jama'a, kun dai gani gwamnati ba ta ku ta kai ba ko? Ta mulkin su ta kai. Allah ka tarwatsa mulkin. Ka ba mu na ƙwarai. To waɗannan abubuwa su ne malamai ke kira ad-daruriyatul khams. Abubuwa na lalura guda biyar da wajibi gwamnati ta kare. Wanne cikin su gwamnati mai ciwon ta kare? Ko guda ba ta kare ba. Don haka dole mu tashi mu kare rayukanmu. To shine sun ka ce, wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah, me ya same mu da ba za mu yaƙi cikin ɗaga kalmar Allah ba? Wa qad ukhrijna, alhali an fitar da mu, min diyarina, daga gidaddajin mu, wa abna'ina, da kuma ƴaƴanmu. An kashe mu, an kashe matanmu, an kashe ƴaƴanmu, an kore mu da gidaddajin mu. Kamar abin da ke faruwa gabashin Sokoto, mutanen Isa da Sabon Birni da Goronyo da Zamfara, sai ƴan neman ƙarya ga shugabanni. Shugaba ya zo ya zanna ya tattaki ya murza ƙarya, bai jin kunya. Dama ƙarya, yawaita ƙarya ba yana cikin ashratus sa'a ba? Mun yo shi baya ai ko? Har daga shugabanni. To Allah ya shiryar da mu. Don haka ta ƙarya ta wuce jama'a, ku tashi ku kare kanku. Duk wanda ya shiga gidanka ko ya ce zai shiga gidanka, kakka bari ya shiga gidanka, kashe shi. Wanda duk ya taso ma, ɗauke shi.
To shikenan sai a zauna lafiya. Ina fatar kun fahimta. Sun ka ce to me zai hana muna mu yi yaƙi alhali an yi mu ga ta'addancin da an kai muna? Sai Allah ya ce falamma kutiba alaihimul qital ko? To lokacin da ƙarshe dai sai annabin ya roƙi Allah, ya Allah ga abin da jama'a ta nace suna nema a sanya musu shugaba wanda zai jagorance su je su yaƙi kafirai, aƙalla su rama abin da sun kai musu, cin zarafin da sun kai musu. To sai Allah ya ce to na sanya Ɗaluta ga yanan. Ɗaluta ɗaya ne daga cikin Bani Isra'ila. Ka san ƙabilun Bani Isra'ila ƙabilu ne daban-daban. To daga cikin ƙabilun akwai waɗanda ke mulki. Zuri'ar Yahuza shine babban ɗa na Annabi Yaqub, Yahuza. To zuri'a tai nan ne ake samun sarakuna. Kun fahimta? Lawaya shi ko shi ma ɗa ne ga Annabi Yaqub. Shi ko zuri'a ta nan ake samun annabawa da malaman addini. Lawaya. To sai kaga in za a sa shugaba cikin waye kamata a ɗauko? Cikin zuri'ar Yahuza, su na gadi mulki. Eh? Su na gadi mulki. To sai Allah ya canza, sai ya ɗauko cikin zuri'ar Binyamin. Wane ne Binyamin? Abokin haihuwar Annabi Yusuf alaihi salam, wanda suke ɗaki guda. Su waɗancan su 10, Yahuza da ƙannan su 10. Shi ko Annabi Yusuf da ƙaninsa Bunyamin, mata biyu ga Annabi Yaqub. Mata guda babbar mata ta haifa mai 'ya'ya 10, Yahuza da ƙannansa. Mata guda kuma ta haifi Annabi Yusuf da ƙaninsa Bunyamin. To su zuri'ar Bunyamin talakawa ne, lebarori ne, ba su aiki illa lebaranci. Ina fatar kun fahimta. To maimakon da Allah ya tashi sa shugaba ya ɗauko cikin waɗannan gadi shugabanci, sai ya ɗauko cikin zuri'ar Bunyamin, sai an ka ɗauko Ɗaluta. Ɗaluta jika ne ga Bunyamin, amma dai duk cikinsu yake ko? Sai dai ga al'ada ba su gadi shugabanci ba tunda an maida abin gado. To shine sai ya ce falamma kutiba alaihimul qital, lokacin da an ka wajabta yaƙin gare su, tawallau, sai sun ka juya baya. Kaga baki kamar yadda annabi yayi hasashe. Wallahu alimun bizzalimin, Allah masani ne ga azzalumai. Ƙarshe dai sai annabin yayi addu'a, ya Allah ga abin da sun kace suna nema a sanya musu shugaba. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce na sa Ɗaluta, na zaɓi Ɗaluta, shi duk ba shugabanci ya jagoranci Bani Isra'ila ta yi yaƙi. Shi ne tabaraka wa ta'ala ya ce wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin su ya ce musu inna Allah hasdafa lakum, inna Allah qad ba'atha lakum Daluta malika, Allah ya sanya Daluta ya zan sarki. Wane ne Allah ya zaɓa? Daluta. To sai dai an samu matsala. Daluta bai fito gidan sarauta ba ga al'ada. Gidan mi ya fito? Gidan talakawa. Disqualification kenan ga idonsu na farko. Sannan na biyu, Daluta bai da kuɗi, kuma talaka ne bawan Allah. Bayan bai hito gidan sarauta ba kuma bai da kuɗi. Ina fatar kun fahimta. Yace inna Allah qad ba'atha lakum Daluta malika.